Alhamdulillah, dukkan godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su kara tabbata bisa fiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyauta zuwa ranar alkiyama. Baya ka yan uwa musulmi, mu sani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana babbai baiwa ta hanyar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin irin baiwar da ya lissafa da yawa wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine zaɓo annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma aiko shi a cikin wannan al'umma. Shi yasa ba yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yayi kyauta, yayi baiwa kyauta mai girman gaske ga muminai ta yadda ya aiko manzo a cikinsu, yana karanta musu ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai kuma tsarkake su, yana sanar da su alkur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kafin wannan lokaci sun kasance a cikin bata mabayyani. To annabi sallallahu alaihi wasallama baiwa ce, kyauta ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga wannan al'umma. Haka na Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shirya da kuma addini na gaskiya domin ya bayyanar da wannan addinin nasa, ya sanya shi ya galaba akan dukkanin addinai, ko da makiya sun ki, ko da abokan gaba ba su yadda ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin ya zamto mai bishara da gidan aljanna, mai kuma gargaɗi da gidan wuta, domin ya zamto mai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin haske na shari'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe manzanci da shi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da shi ta hanyar bata. Haka na Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da al'umma ta sanadiyar manzo abin da ba sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe idanun da ba sa gani domin ya zamto sun gani. Haka na Allah subhanahu wa ta'ala kunnuwan da suka kurumce wajen karɓar gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe su domin su karɓi wannan gaskiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kana lissafa irin baye-baye da kyaututtuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya dangane da wannan bawa nasa kuma manzon sallallahu alaihi wasallam, lokaci ba zai isa a wannan takaitaccen waje ya kasance an ambace su ba. Mu sani cewa yan uwa musulmi, na ɗaya daga cikin wajibinmu shine kula da haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke a kanmu. Na ɗaya daga cikin waɗannan haƙƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke a kanmu shine imani da shi, imani na gaskiya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala imana umarni da haka, ya ce ya kunna ku imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku imani da manzon da Allah ya aiko muku. Idan kuka yi haka, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ku ladan ku haso biyu. To kaga wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala da yake umartan mu da shi wajen wajibcin yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na Allah subhanahu wa ta'ala wata aya ta daban ya faɗa kan cewa dukkanin wanda bai imani da Allah ba, bai imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi wuta ta sa'ir ga waɗanda suka kafirai ne. Haka na annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce akan cewa an aiko shi domin mutane su yi imani da shi baki ɗaya. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Sannan imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ake nufi da shi shine gazgata manzanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma haƙiƙan cewa da yadda da cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi zuwa da mutane baki ɗaya, mutanensu da aljanu, da kuma gazgata annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dukkanin abin da ya ba da labari na daga ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, da kuma tabbatar da abin da zuciya ta kudirce ya kasance harshe shi ma ya furta shi na gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na ɗaya daga cikin haƙƙi na al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan na ɗaya daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu shine biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya umarni, da kuma ƙauracewa dukkanin abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya hane mu akan sa. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala yi bishara ga masu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dukkanin wanda suka bi Allah suka bi manzo, hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da su aljannatu waɗanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su, za su dawwama a ciki. Hakika wannan shine babban rabo. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da mutane gami da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya saba wa Allah ya saba manzansa Ya ƙetare iyakoki na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, to Allah subhanahu wa ta'ala zai jefa shi a cikin wutar jahannama yana mai dawama a ciki. Hakika wannan shine azaba makaskanciya. To kaga duk waɗannan ayoyi suna bayani kan wajabcin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗa kan cewa dukkanin al'umma su za su shiga aljanna sai wanda yake. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi, wane ne zai ki shiga aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, duk wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min shine wanda ya ki shiga gidan aljanna. To kaga kenan biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne daga cikin sababa na kai mutum zuwa ga gidan aljanna. Yan uwa musulmi, na ɗaya daga cikin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke akan mu shine biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma riƙonsa a matsayin jagora a cikin dukkanin al'amura na rayuwarmu. Da kasance a masallaci ne, a cikin kasuwanci, a zamantakewa, mu'amala, da kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun koyin mu. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki kan cewa idan har da gaske kuna ƙauna Allah subhanahu wataala, to ku biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Allah zai so ku, zai kaunace ku, zai kuma gafarta muku zunubanku. Haka na Allah subhanahu wataala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce kan cewa dukkanin wanda ya kyamaci sunna sai ya guje ta, to baya tare da shi. Yan uwa musulmi, na ɗaya daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke a kanmu shi ne wajabcin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da iyalinka, sama da 'ya'yanka, sama da iyayenka, sama da mutane baki ɗaya. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa wasu abubuwa a cikin Alƙur'ani mai girma, ice idan har waɗannan abubuwa sun kasance mafi soyuwa a gare ku da Allah da manzansa da kuma jihadi wajen tabbatar da tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, to ku dakata ku jira abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai jefe ku da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa iyaye, ya lissafa 'ya'ya, ya lissafa 'yan uwa, ya lissafa mata, ya lissafa dangi, ya lissafa dukiya da kasuwanci da gidaje da ababen hawa. Yace idan har waɗannan sun kasance kun fi ƙaunarsu, kun fi soyayyarsu akan Allah da manzansa da kuma jihadi wajen tabbatar da tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sai ya ce fatarabbasu, ku dakata ku ga me Allah zai muku. To kaga kenan wannan jan kunne da kashedi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ga al'umma akan cewa kada su sake su fifita waɗannan abubuwa akan soyayya Allah da kuma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce shi ma ya faɗa kan cewa ɗayanku ba zai kasance mai cikakken imani ba har sai na kasance mafi soyuwa a gare shi akan iyayensa, akan 'ya'yansa, akan mutane baki ɗaya. To kenan wajibi ne mu tabbatar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da sanda muke wa 'ya'yanmu, sama da sanda muke wa matanmu, sama da sanda muke wa iyayenmu, sama da sanda muke wa kasuwancinmu da ababen hawa da dukkanin abin da muka mallaka. Wannan shine hakikanin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da fa'ida. Shi yasa ya zo hadisi ingantacce, wani mutum ya zo don Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa cewa yaushe ne tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai ka tanadan mata? Yace, ni ba da yawan sallah ba, yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, ba yawan sadaka ba. Yace sai dai na san cewa ni ina son Allah da manzansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to ka sani mutum yana tare da abin da yake so. Kenan wanda yake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ta gaskiya zai kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Yan uwa musulmi, na ɗaya daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke a kanmu shi ne wajabcin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutunta shi da kuma ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ku imani da Allah da manzansa, sannan ku karfafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ku mutunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kan cewa bai kamata ga mu'minai ya kasance sun gabatar da wani abu gabanin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu wajen miladabi hatta wajen kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la taj'alu du'a rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninku ya kasance yadda kuke kiran junanku, haka za ku dinga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ku dinga cewa da shi ya Rasulullah, ya Nabi Allah.
Sannan girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da agazawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da bashi kariya da mutunta shi ba wai ya takaici ba ne kawai a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake a raye. Hatta bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne a mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallama a kuma darajanta shi kamar yana raye. Shi yasa idan muka karanta tarihi na magabata za mu ga irin yadda suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke kuma mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke girmama shi hakikanin girmamawa. Shi yasa Albara ibn Azib, Allah ya kara masa yadda, yake ba da labari kamar yadda Imam Ahmad da Abu Dawud suka fitar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sun je makabarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin wannan makabarta yake cewa kafin mu je sai muka muna zuwa sai muka tarar cewa ba a gama haka kabarin da za a sa wannan mamacin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, muka zauna a kewayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake siffanta wannan zaman nasu sai ya ce ka anna ala ru'usina tay, mun zauna tamkar tsuntsaye ne a kawunanmu saboda ladabi da muka yi da shigo da muka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta irin yadda suke ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yadda, yake cewa babu wani wanda nake so ya fi soyuwa a gare ni sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa amma kuma babu wani mutum mai mun kwarjini wanda nake jin nauyi a idona kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da za a ce na siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba zan iya siffanta shi ba saboda girmansa da kwarjininsa a idona, saboda ba na iya cika ganina da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Al-Miswar bin Makhrama da shi da Marwan ibn al-Hakam sarauta hadisin Bukhari da Muslim, kissa na sulhul Hudaybiyya, lokacin da Urwa dan Mas'ud ya zo a matsayin jagora ko wakili na mutanen Makka domin a tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo yake cewa na je daula ta Kisra, na je wajen Kaisar, na zaga wajen manyan sarakuna, amma ban taba ganin wasu mutane wanda suke girma shugabansu ba irin yadda sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suke girma manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu ta da za Annabi ya yi kaki ya tofar face sahabbai sun sa hannun sun tare sun shafa wannan kakin a jikinsu da fuskunansu. Haka nan idan ya yi alwala suna tare ruwan alwalarsu sallallahu alaihi wasallam, suna shafa a jiki suna sha saboda neman albarka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kafiri ne Urwa dan Mas'ud yake faɗa, yake ba da wannan shaida ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka na al-Imam Abi Razin yake faɗa dangane da Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda Abbas a matsayin mahaifi yake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin kanin mahaifinsa ne. Yake cewa an tambayi Abbas, kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam wane ne yafi wani, wane ne ya girma wani? Sai yake cewa huwa akbaru minni wa ana wulidtu qablahu. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ni girma, amma ni kuma an haife ni kafin shi. Wato hatta a fuskar shekaru ya girma Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin an haife shi kafin a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana ganin raini ne ma ya ce shi ya girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake cewa shi ya girme ni, amma ni ta fuskar haihuwa an haife ni kafin shi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sabba Annabi suke girmama shi, suke mutunta shi. Haka nan ga kisa na Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, hadisin Bukhari da Muslim, wanda shi ma janaba ta kama shi ya fito sai suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zo mu tafi. Ya ja shi suka shiga kasuwa, kawai sai ya silale, Annabi bai sani ba, kawai sai Abu Hurairah ya tafiyarsa. Annabi ya duba bai gan shi ba, sai daga baya Abu Hurairah da ya dawo, Annabi yake cewa ina ka tafi? Yake cewa ai na ga cewa ni janaba ta kama ni ban yi tsarki ba, shi yasa na kyamaci a ce na zauna tare da kai ba ni da tsarki. Kaga ba laifi ba ne ba, kamar yadda malamai suka yi babi cewa hatta mai janaba zai iya fita kasuwa ya shagulgulansa yadda Abu Hurairah ya fita, amma shi yana kyamar ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin yanayi na rashin tsarki. To wanda yana nuna mana kaɗan daga cikin girmamawa da magabata suke yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga irin su Khabbab ibn al-Arat, Allah ya kara masa yadda, wanda kafirai suka kama shi za su kashe shi, amma a haka Khabbab yake cewa su ba shi dama yi sallah raka'a biyu. Sai suke cewa da shi watakila tsoro kake ji, kana shayin mu kashe ka, yanzu za ka so a ce Muhammadu ne a hannunmu? Sai ke cewa wallahi, ice ba zan so a ce kaya ta taka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ni kuma ina zaune a gida lafiya kalau ba.
Gashi mutum ne za a kashe shi, amma ga irin soyayya da ƙauna da yake nunawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga irin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah kara masa yadda, wanda ibadar fansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamto ya kwanta a shimfiɗar Annabi. Gashi an zo za a kashe Annabi, Annabi ya ce ka kwanta, kuma ya kwanta. Ya san cewa idan kafirai suka ci masa za su iya kashe shi. Dole na nuna irin yadda sahabbai suka girmama Annabi, suka mutunta shi, suka kuma darajanta shi. Amma mu ɗabi'an mu, halayyar mu ta yanzu, zaka ga hatta da mu da shugabanninmu akasin haka ne dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba abubuwan da suka faru a jiya na wata arniya da ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba wai zance ne na jita-jita ko kunne ya girmi kaka ba, abu ne wanda aka naɗa da sauti da komai, ga irin kalamai na ɓatanci da ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma abubuwan da suka biyo baya sai yake nuni cewa har yanzu akwai buƙatar mai muraja a kawunan mu dangane da haƙƙin manzala sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kalli abin da ya faru, za ka iya fitar da natijoji da sakamakon abubuwa masu yawa. Kaɗan daga ciki shine a aƙida ta Ahlus Sunna da kuma fahimta shine ba a yadda wani a ce ya ɗauki doka a hannunsa domin ya ci zarafin wani ko ya ci mutuncin wani ko ya salwanta ran wani ya fita ba. Amma kuma idan ka kalla za ka ga waɗannan abubuwa da suka faru na mutum ya ɗauki mataki a hannunsa, ya ɗauki doka a hannunsa, ramuwar gayya ko makamancin haka, za ka samu cewa sakaci ne na hukumomi. Domin da a ce suna ɗaukar abin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora a hannunsu na amana al'umma, na wanda aka zalunta a ƙwato masa haƙƙinsa, na ƙa'ida na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa unsura kaka zaliman aw mazluman, da duk waɗannan abubuwa ba su faru ba. A 'yan watannin baya, Profesa Mansur Sakkwato, Allah ya kara masa lafiya, i bayanin irin cin zarafi da Kuka Sheka ike yi ga addinin Musulunci da al'umman musulmi da Hausawa a garin Sokoto, wanda Sokoto daula ce ta Musulunci. I buƙaci akan a ja kunnensa, a ja hankalinsa kan maganganun da yake yi, amma kuma hukuma ba ta yi ba, ba ta yi komai ba a kai. Sai gashi ita wannan arniya ta zo ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau da hukumomi sun ja kunnen shugabanta Kuka Sheka, suka kama shi, suka hukunta shi, babu shakka da wannan arniya ba ta yi abin da ta yi ba na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A da haka kenan kaga sakacin hukuma wajen ɗaukan mataki a lokacin da wani abu ya faru ko ake tsammanin zai faru shine yake bayuwa cewa idan abu ya faru al'umma su ɗauki hukunci a hannun su zartar da shi. Abu na biyu shine wajibi ne ga al'umma su dinga tunanin su ne shugabanninsu, domin duk wanda yake a ƙasar nan ya san irin cin zarafi da kisa na gari babu dalili da ake al'ummar musulmi a ko'ina a wannan ƙasar tamu. A iya Sokoto kowa ya san irin musulman da aka tare a mota, ba su ji ba, ba su gani ba, aka kashe su, aka ƙone su sai da suka zamto gawayi. Amma fadar sarkin musulmi ba ta iya fitar da takarda na jaje ga waɗannan waɗanda aka yi haka ba. Gwamnatin Sokoto ba ta iya neman iyayen waɗannan mutane da aka yi musu kisan gilla, ba su ji ba, ba su gani ba, balle ta lallashe su ko ta biya su wani kuɗin fansa. Amma sai gashi saboda lalacewa na shugabanninmu, daga faruwar wannan abin ajiya an kirawo fastoci, an yi mitin da su, an kira wannan, an zauna da shi saboda a lallashe su kan abin da aka yi wa yasu. To kaga babu shakka rai bai fi rai ba. Idan har wannan wadda ta yi laifi aka zage ta, ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane suka ɗau hukunci a hannu suka kashe ta, ranta ya zamto abin girmamawa haka, waɗancan mutanen waɗanda ba su je ba su gani ba, hanya ce ta biyo da su aka kashe su aka ƙone su, su ne suka fi dacewa da a zaunar da iyayensu, a zaunar da 'yan uwansu, a lallashe su, idan ma wani abu ne na fansa ya kasance an ba su, ba wannan matar ba. Domin ko ita a hatta addinance ya cancanta a kashe ta saboda zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisa ijma'in malaman musulunci hukuncin sa kisa ne, amma ba a ce wani ya zartar da hukunci a hannunsa ba. Wajibi ne na hukuma ya kasance ta ɗauki nauyin zartar da wannan hukunci, amma sakacin da ta yi shine ba zuwa ga musulmai suke ɗaukar wannan matakin. Abu na uku.